To jama'a masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Afirka Gari Ya Waye, wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin Afirka Gari Ya Waye shiri ne wanda ke ɗauke da shirye-shirye waɗanda suka haɗar da wato sharhin jaridu, tattaunawa da baƙi, gayyato masana da wato masana harkokin tsaro, tattalin arziki, masu sharhi akan al'amuran yau da kullum da dai sauransu. Hakanan kuma shirin nan yakan ɗauke da wato shirin nan na wato tarbiyya, wanda Hausawa suke masa cewa gyara kayanka bai zama sauke mu raba ba. Hakanan kuwa shirin yana ɗauke da shirin nan na wato daga titi, inda shirin yakan fita ya je ya jiyo ra'ayoyin mutane daban-daban daga tituna wato na nan birnin tarayya Abuja akan wani maudu'i, wala Allah abin da ya shafi wato zamantakewa ko kuma dai wato abin shafi tattalin arziki ko kuma tsaro da dai sauransu. Hakanan kuwa shirin ya ɗauke da tarihi, waɗanda masu iya magana suke cewa duk al'ummar da bata san tarihinta ba, to ya kamata ta koma ta je ta bibiyi tarihin yadda waɗanda suka gabace ta suka rayu, domin haka ne zai bata dama ta rayu cikin aminci da kuma kwanciyar hankali. Hakanan kuwa shirin yana ɗauke da sharhin jaridu, wanda muke karanto muku kanun labarai daga manyan jaridun ƙasar da suka fito a kowane safiya. Shirin yakan zo muku ne daga ranar Litinin zuwa Juma'a. Hakanan kuwa shirin yakan karanto wasu manya-manyan labarai waɗanda suka haɗar da na gida Najeriya da ma ƙasashen ƙetare, wanda muke gayyato muku masana daban-daban waɗanda suka haɗar da masana kan harkokin tsaro, tattalin arziki, 'yan jarida da sauransu, domin yi mana sharhi da fashin baki a shirin na sharhin jaridu. Daga bisani mukan ba ku dama domin shigowa cikin shirin ku ba da taku gudumawar dangane da irin labaran da muka karanto aka kuma yi sharhi a kansu. Yau ma kamar kullum sunana Abdul Fattah Hassan da zan jagoranci shirin, amma kafin nan muna ba ku haƙuri na rashin farawa mu akan lokaci. Wannan ya biyo bayan matsalar da ta samu wato wanda ta sha ƙarfin mu ta da fatan za a gafarce mu a kan haka, tare da abokiyar aiki na
Fatima Muhammad Mudi. Masu kallon mu, barkanmu da safiya, barkanmu da warhaka, barkanmu da sabuwar shekara. Allah ya sa damu da albarkan ranar nan da albarkan shekaran gabaki ɗaya. Malam Abdul Fattah, barkanmu da warhaka.
To wannan haka yake. Ya Allah, muna gode maka, muna ƙara neman taimakonka. Allah ka kiyaye mu, ka kare mu. Ya Allah, ka rufa mana asiri duniya da lahira. Ya Allah, ka amintar da zukatanmu akan abin da muke jin tsoro. Dukkan wanda yake neman mu da wani masifa ko bala'i, ya Allah ka kiyaye mu, ka kare mu daga sharrin masharanta da sharrin azzalumai da sharrin munafukai da sharrin masharranta. Ya Allah, muna roƙonka ka ba mu lafiya da zama lafiya a cikin wannan ƙasa tamu Najeriya. Ya Ubangijin Allah, ka ba mu aminci da kwanciyar hankali da kuma walwala da jin daɗi. Iyayenmu da suka riga mu gidan gaskiya, yayyunmu, ƙannenmu, abokananmu, ya Allah ka ji kansu ka gafarta musu. Mu kuma idan tamu ta zo, Allah ka sa mu cika da imani. Ya Allah, muna roƙonka ka azarta mu ta inda muke tsammani da ta inda ba ma tsammani, ka rufa mana asiri duniya da lahira. Fatima, barka da sabuwar shekara ta 2024.
Barkanmu Malam Abdul Fattah, ka san ba ƙaramin jin daɗin addu'an nan naka nake yi ba.
Na'am.
Sosai da sosai.
To ai Fatima, wato kin san shi wannan rayuwa an ce addu'a silahul mu'minun. Wato shi addu'a takobi ne na mumini.
Sosai.
Duk halin da kake ciki a rayuwarka, shi yasa ni kullum nake magana. Kin ga wannan matsalar na Najeriya nan, wallahi azim ni a karan kaina ni ban san da su ba.
Na gode.
Kin san ba wai kuɗi ba, ba wai gidaje ba, ba wai motoci ba, ba wai a'a mama, duk muna zaune lafiya kalau.
Kwanciyar hankali.
Kawai ka gode wa Allah da abin da kake da shi.
Sosai, wadatan zuci.
Kai wadatan zuciya, kuma kar ka yi shishigi akan abin da bai shafe ka ba.
Sosai.
Da ma yuribuka ila ma la yuribuka, ka bar abin da bai shafe ka ba ka koma kan abin da sai ki kana dan bulbulewa, kana dan yin fari, sai a ɗauka wasu magudan kuɗi ka tsince wasu daloli ne.
Ba a san wadatan zuci.
Ba a san wadatan zuci bane. Kin san kuma mu yan Gombe dama an shi da mu, ko ba mu da kuɗi za mu yi wanka ka ga mu fefes.
Ah, na gaskiya Maman
Eh, amma Na'am. To da wannan Ke dai zaki ƙarfi da haɗa tungulan ki a wannan wajen tukunyar ma ya gagara haɗuwa.
Mama Irham. Mama Arham. Mama Arham tana ƙoƙari.
To muna amfani da wannan dama a yau rana ita yau 1 ga watan Janairu shekara wato ta 2024. A irin wannan rana ne aka haifi wato jarumi, ɗan gwagwarmaya, gogagge, mai taimakon al'umma, uban matasa, shugaba abun koyi, shugaba na gari, wato haziki, ɗan gwagwarmaya, jajirtacce, jarumi wanda yake kullum ba dare ba rana domin ya ƙwato wa arewacin Najeriya haƙoƙinta a inda suka makale, inda suke tsaya mata tsayin daka sama da shekara da shekaru ake wannan gwagwarmaya din, ba kuwa bane illa Nastura Ashiru Sharif. Muna taya shi murna da Ubangijin Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ƙaro shekaru masu albarka, Allah ya ƙara dafawa, Allah ya ƙara shige maka a gaba cikin al'amura, tare da dukkanin waɗanda suke murnar haihuwa zagayowar rana wanda ta kasance yau ɗin nan a daidai wannan rana shine ranar zagayowar ranar haihuwarsu. Muna yi musu fata alkhairi, muna taya su murna. Ubangijin Allah ya sanya albarka a rayuwarsu. Kin san Nastura Ashiru mutum ne mai ƙoƙari sosai idan kina bibiyan al'amuransa ƙwarai da gaske. Sannan kuma a gefe guda muna
Amma dai Malam Abdulfatah, kar ka ce na yanke ka. Da lokacin haihuwata ta zagayo ni ba ka yi mun wannan ba.
Allah sarki.
Ba ka yi ba, muna nan zaune da kai a wajen
Ni kin san abu na manta, kin san za ka iya.
Eh,
Eh, kin san ko ke baki tunatar da ni ba.
Ban tunatar da kai ba.
To Fatima, ina la na ma yi miki kin manta.
Kawai cewa kai yau A'a ce amma bai kai haka ba. Ya kai haka, bai kai haka ba.
Oh, wato kina jealous ne saboda
A'a, ni ban ce ba, na dai gani yanda aka ringa jan al'amuran
Baki san waye Nastura ba ko?
Ban san shi ba.
Yawwa, shi yasa Nastura babban mutum ne a gari a ƙasar nan, kuma kaf kafafen watsa labarai na ƙasar nan da shafukan sada zumunta, kawai in kika ɗauki wayanki ki kawai ki rubuta Nastura Ashiru Sharif, zaki ga abun ban mamaki da zai bijiro miki da irin abubuwansa wanda ya rena ga su nan da yawa birjik matasan nan. Shi ake sa ake kiransa uban matasa, shugaba na gari abun koyi. To ba damuwa, in rana wannan ɗinki ya zo a gaban masu sauraro za mu zo mu za mu yanka kek.
Eh, gaskiya dai kam.
Eh, masu kallo, ku bi mu bashin wannan. Ya shi ne ma watan wata mai kamawa ne ko?
Wata mai kamawa.
Oh.
Ai ƙarshen shekara ne.
Ƙarshen shekara ko da ƙarshen shekara?
Mu ne Nuwamba, Nuwamba.
A shekara? A ƙarshen shekara? Kuka zo duniya, sannan ku da zuwa.
Sosai.
To wannan haka yake. Ta Fatima, a gurguje ba tare da ɓata lokaci ba, za mu shiga cikin wato abin da ya tara mu a wajen nan, shine gadan-gadan karanto manya-manya kinkima kinkiman manya-manyan labaruka da suka fito a jaridu daban-daban a wannan safiya. Da mu fara da jaridar ta Daily Trust, wanda ita ma jaridar fa ta Daily Trust a fa ita ma ta yi bikin cika, tana wato ta cika shekara 25 ta fara gudanar da wannan ɗinta. Sannan kuma su ma sun taya wato 'yan Najeriya masu musamman ma makaranta jaridar ta Daily Trust murnar shiga sabuwar shekara ta 2024. Fatima, a wato mutane da yawa sun wannan shekara ta 2023 da muka fita daga ita jiya. Shekara ce da na Ta 2023.
La, eh, haka. Na sha da 22 kai ce in ce haba Malam Abdul Fatah.
A, da Da 23. Kin san koko da na sha dai har yanzu wanda mama ta dama min, kin san mama ta dama koko sai a hankali.
Na ga alamun haka in dai to bis a cikin.
Yawwa, to shekara ta 2023 shekara ce wanda 'yan Najeriya zai wahala su iya mance ta da ita.
Gaskiya.
Saboda a shekara an ga abubuwa iri-iri, an ga abubuwa da yawan gaske, abubuwan ban mamaki, abubuwan al'ajabi, abubuwan bacin rai, abubuwan ga sunan nan ga sunan nan. To sai dai mu ce Allah ya
Jarabawa daban-daban.
Jarabawa iri-iri. To alhamdulillahi, bari mu fara da wato jaridan nan ta Daily Trust. Kamar yadda na gaya miki, ita ma tana ta cika shekara 25 da fara gudanar da harkokinta. In kin gama a saman jaridan zaki ga an yi wani cycle an rubuta 25 a cikin wannan ɗinsa. To muna fata wannan shekara a yau Litinin, kuma kin ga yayi daidai da Jumada Sani 19 ko ga shekara alif dubu ɗaya, yau 19 ga watan Jumada Sani 1445, wato hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. To a shugaban kasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu shine ita jaridar ta Daily Trust ta buɗe babban labarin da shi, inda shugaban kasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya gaya wa 'yan Najeriya, ya ce ina sane da halin kuncin da ake ciki, 'yan Najeriya ku kwantar da hankalinku.
Kwantar da hankalinku.
To shugaban kasa ya ce yana sane da halin da ake ciki na kunci.
Kuma ya ce a kwantar da hankali.
To a kwantar da hankali ko? To kin gani, haka shugaban kasa, tsohon shugaban kasa Muhammadu Buhari ya yi ta faɗan wannan magana, yana da cewa ya san halin da ake ciki. To shi ma yanzu shugaban kasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu daga hawansa mulki zuwa yanzu ya maimaita waɗannan wurare, ya maimaita waɗannan maganganu a wurare kusan guda takwas.
Sosai.
Cewar ya san halin da 'yan Najeriya suke ciki.
Kawai babban abin da za mu yi, mu ƙara haƙuri, mu tsaya mu ga me zai yi.
Tunda ya ce ya san halin da muke ciki. Shi ne fa shugaba. Malam Abdulfatah, ina ji kamar ya kamata a ce mu ringa bin su da yawan addu'a. Sosai. Da kyakkyawan zato mu gani. Ko ƙuncin zai ragu, ko al'amura za su sassauta.
To muna fata. Sannan kuma ya a ƙasan ya ƙara cewa wato kowa wato ya yadda da abin shafi wannan harka na gwamnati, kowa zai amfana da ita. Sannan kuma a can kuma tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ce ba za mu iya zura ido muna ganin wato a masu fataucin miyagun ƙwayoyi su wargaza wannan ƙasar ba, ba zai yi ba.
In ji tsohon shugaban ƙasa.
In ji shugaban ƙasa, in ji tsohon shugaban ƙasa wato Muhammadu Buhari.
Muhammadu Buhari kenan.
To akwai kuma sannan akwai labarin da ita jaridar Daily Trust ɗin ta ƙara rawaitowa cewa shugaban kakakin majalisar dokoki ta wato jihar Rivers, wanda kuma yake biyayya ga shi gwamna Fubara, inda ake cewa ya sauka a matsayin wato shugaban wato majalisar ta dokoki din, yayi murabus. Kin san yana ɗaya daga cikin sharuɗan da aka samu daidaito lokacin da shi shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya kira ministan babban birnin tarayya Abuja, tsohon gwamna na Nyesom Wike, da shi gwamna Fubara, inda ya sasanta su. Yana ɗaya daga cikin wasu sharuɗa na cewar shi wannan ɗin zai sauka a bama ɗaya ɓangaren shi Wike ɗin da dai makamantansu. To sai dai mu ce wato a
Allah ya kyauta.
To na sai dai mu ce to Allah ya sauke.
Ban ce Amin.
To haka nan kuma akwai labarin da yake cewa ya kamata a yi wani abu da za a fitar da za a sassauta ma 'yan Najeriya, in ji tsohon shugaban kasa Alhaji Atiku Abubakar, kamar yadda ya rubuta wasiƙa zuwa ga wato ɗan takarar shugaban ƙasa Alhaji, ok, shi Alhaji Atiku Abubakar ɗan takarar shugaban ƙasa ya rubuta wasiƙa zuwa ga shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, yana gaya masa fa a dubi halin da 'yan Najeriya suke ciki, a duba halin da ake ciki. To sannan kuma akwai kuma labarin da yake cewa yaƙin da yake faruwa tsakanin wato Isra'ila da wato Gaza, akwai labarin da yake cewa wato 'yan masu yin zanga-zanga sun mamaye wato sun mamaye ta kota ina, suna ta neman cewar sai dole Netanyahu ya yi murabus, ya sauka daga kan kujeransa, saboda irin kashe-kashe da ya jawo, ana kashe mutane a Isra'ila, ana kashe wasu kuma a Palestine.
A Palestine.
Eh, to sai mu ce Allah ya sauka. Allah kuma ya kawo mana sauƙin wannan al'amari din.
Amin, Allah ya kyauta. Kaga tun mutane na maganan abin Isra'ila inda naga kuma yanzu an yi sanyi. Kuma bai kamata mutane su gaji ba gaskiya. Har sai an ga ƙarshen al'amarin. Sosai.
To Fatima, zan tafi New Telegraph, zan je in ɗauko mana labarin inda ta buga babban labarin ta akan wato aka a ɓangaren Plateau. A shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu yake cewa ba za mu bar 'yan bindiga su durƙusar da Najeriya ba. Ba za mu bari ba. Ya ce sam sam wannan abin ba abin lamunta ba ne. Kin san Plateau ɗin nan an yi abubuwa iri-iri wanda har a daren Kirsimeti ma an je an wannan an je an kashe mutane akalla mutum kusan 100 da wani abu.
Subhanallahi.
A wata ɗaya kawai an kashe mutane sama da nawa. Ga wancan mutanen da suke maulidi, jirgin sojoji ya je sakar musu bom bisa kuskure.
Bom.
Sannan kuma ga wayannan 'yan bindiga da ba a san ma daga ina suke ba, sun ƙara kuma bayan abin da sun ƙara dawowa kuma su suka ƙara su ana ba a gama jimami ba fa aka zo aka baka wannan ɗinsu. Ha ila yau shi ma dai a ha ila yau ita ma jaridan da ta yi maganan cewar a ɓangaren wato sabuwar shekara, shugaban kasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya ga 'yan kasa cewar ina da masaniya irin wahalan da kuke sha. To Fatima, irin wannan To kin gani, sai mu ce Allah dai ya sa a samu wasu abubuwa din.
Amin.
To akwai labarin da yake cewa kuma wato IG na 'yan sanda, shugaban 'yan sanda kenan, yake cewa wato a ku kwantar da hankalinku, za ku samu tsaro da kuma aminci. Hakanan kuwa akwai labarin da yake cewa ha ila yau dai a wato PDP ta ga 'yan Najeriya cewar wato ku kasance tare da mu domin kare muradun dimokuraɗiyya a Najeriya. To kun ga ha ila yau kuma dai saboda me? Saboda gwamnatin tarayya, kin san haka 'yan gwamnati, haka ma'aikatan gwamnatin tarayya suka yi bikin nan Kirsimeti ba tare da an biya su salari ba.
Bayan Allah.
Bayan Allah sun gama shan wahala.
Wallahi.
Suka yi
Ko da za a bar kuma a cikin su, Malam Abdul, ba kowa ke da mota ba. In ma kana da mota, kana da kuɗin mai, kafin ka kai gurin aiki ka dawo, kullum kana zirga-zirga, sannan kuma a ƙi biyan ka.
Kin gani?
A cikin Kirsimeti.
To kin gani?
Me za ka dafa na Christmas?
To gaskiya, to ina ma za ka samu ma ka yi tafiyan ma barantana wannan ɗinsu. To akwai kuma labarin da yake cewa idan muka leka ta Tribune ɗin da ta ƙara cewa to wato shekaran nan akwai jajirtattun mutane wanda fiskokinsu ba zai taɓa wato mantawa da su ba. Akwai irin su wato Cardoso, akwai irin su Ovia, akwai irin su Kyari, sannan kuma akwai irin su Fubara, sannan kuma akwai Etiya, akwai kuma Rabiu Abdulsamad Isyaku Rabiu, sannan akwai irin su Dangote. Hakanan kuwa akwai labarin da yake cewa dai wato ministan tsaro Bello Matawalle kenan, wato da shi da wato Matawalle kenan ya ziyarci wato jihar Plateau akan wato bisa dalilin kashe-kashen da aka yi wato a waɗannan wurare din. Sannan kuma wasu biyar ɗin sun ƙara mutuwa a cikin wani hare-hare a wasu ƙauyuka na jihar ta Plateau. To dai wannan sabuwar shekarar dai muna fata Ubangijin Allah ya kawo mana sauƙi, Fatima.
Amin,
Allah ya kiyaye mu, domin duk inda zaka shiga karki manta ki ta addu'a, kina ta askar, kina ta Yanzu fa kawai abin da ake yi kawai da zaran kin ga mota ana tambayan ki ina zaki je, karki yadda ki shiga.
Sosai.
Ki je ki inda ake Eh, wai misali motan ka ya ɓaci ko motan ki ya ɓaci akan hanya.
Malam Abdul, me zai kai ka? Ai, shine. Me zai kai ka?
Tana faruwa.
Tana faruwa kam sosai.
Tana faruwa. Kuma duk wanda yake mazaunin birnin tarayya Abuja ne ya ringa kiyayewa, domin suna nan suma suna da wasu abubuwa. Rashin tsaro ya ta'azzara a cikin birnin tarayya Abuja.
Sosai, Malam.
To amma dai tun da dai shi mun taba jin wato ba mu sani ba, mun taba jin cewa shi a Bello Matawalle yana maganan cewar za a samar da tsaro a kasan nan da shekarar za a kawo ƙarshen matsalar tsaro. To sai mu ce Allah kai mu, Allah kuma ya bata.
Amin, Allah ya amsa kuma.
To haka nan kuma akwai labarin da yake cewa dama wato jaridu sun kamar yadda suka faɗa cewar za a samu tashin farashin jarida zai karu a wannan sabuwar shekara ɗin. To akwai kuma labarin da yake cewa jaridan ta Leadership kuma ta rawaito cewar wato babu wani shiri na ƙara kuɗin wutar lantarki da ake sha. Haka jaridan ta wato jaridan ta Leadership ta rawaito. Sannan kuma shugaban ƙasa ga gwamnoni ya yi musu alkawari wato shekara ne na ƙarshen wato duk wani abin shafi wahalhalu da kuma irin wahalan da ake sha da dai makamantansu. Sannan kuma jaridar ta Leadership din ta wato ta sanar da wato canje-canje ta samu na farashin wato jarida a wannan ita sabuwar shekara din. Sannan kuma akwai labarin da yake cewa mutum 1,000 an tsare mutum 1,000 kan wato a safara muggan miyagun ƙwayoyi da wasu laifuka a jihar Kano. Sannan kuma ita ma jaridan dai ta ƙara da cewar tana taya wato makarantanta wato a murnar shiga sabuwar shekara ta 2024. Sannan kuma akwai labarin da yake cewa kashe-kashe a jihar Plateau, Atiku da kuma wato a arewa ta tsakiya da wato dattawan arewa ta tsakiya sun nemi cewar wato a yi adalci. Haka kuma akwai labarin da yake cewa wato naira da har yanzu tana nan ta kashe 96.55 a kan wato dala, a kan dalar Amurka. To sai mu ce muna fatan dai ita naira din za ta kwaci kanta kamar yadda ita naira din ta wato dala din ta shakota. To haka ne ita ma dai wato jaridar ta Daily Independent ta rawaito cewar ba za mu bar wato 'yan ta'adda su ruguza Najeriya ba. Don haka za mu yi, akwai kuma labarin da yake cewa za mu yi aiki wato za mu yi adalci a dukkanin bangarori da dukkanin wasu wato a damammaki da muka samu a shekarar ta 2020 da wato huɗu. To Fatima, kar na cinye lokacin, ni jaridun na kundin na suna da yawan gaske.
To a nan jaridan dai 2024, Sarkin Kudan ya taya Sarkin Zazzau murnar sabuwar shekara. 2023 ta kasance shekara 2023 ta kasance 2023 ta kasance shekara ta tashin hankali da rashin zaman lafiya.
2023. Hasbunallahu wa ni'mal In ji Majalisar Ɗinkin Duniya.
MDD.
Na'am.
Ta ce shekaran ta zama ta Cika shekaran da aka yi tashin hankali matuƙa da rashin zaman lafiya.
Aikin san kuma Fatima, Wannan tashe-tashen hankulan fa, Isra'ila kawai wannan wasa tashin hankalin da yake da suka shigar da suka sa Falasɗinu a ciki ba ƙaramin abu ba ne fa.
Tashin hankalin da suka shiga kaɗai.
Ki duba mutane a Gazan nan, har irin wannan asibitin a Shifa ɗin nan fa, ki duba yadda aka je aka ringa aka kakkashe mutane, jarirai, mata.
Sosai. Aka kashe mutane, aka sa kaman ba mutane ake kashewa ba, Malam Abdulfatah, yanda abin zai ma ta maka da hankali. Ka ga mata da ƙananan yara da jinjiraye duka kashe su ake yi kaman ƙuda.
Gaskiya.
Sin ta mai da hankali ga kimiyya da fasaha. Tudun Birni, Gwamna Uba Sani ya ƙaddamar da kwamitin sa ido kan rabon gudunmawan da aka bayar kenan ba?
Na'am, eh, ya kafa kwamiti na cewa a tabbatar da
Na naira miliyan ɗaɗɗayan da aka raba kenan ko?
A kin san akwai a ko an rawaito ma Shehu Ɗahiru Usman Bauchi shi ma ya ba da naira miliyan 100, baki manta ba.
Da aka bayar.
Sannan kuma akwai wasu ɗaiɗaiku su ma sun babba da kuɗaɗe, a kin san sanatoci su ma sun ba da miliyan Yawwa, sannan kuma su ma gwamnonin arewacin Najeriya su ma sun ba da tasu gudumawar.
Sun ba da miliyan ɗaɗɗaya.
To akan wannan gudumawa ne da aka tattara shine shi wato gwamna Uba Sani ya kafa kwamiti domin ganin cewar an sanya ido a rarraba saboda a samar da adalci.
Domin gaskiya, domin wani yana iya ɗaukar rabin kuɗin ma kanshi.
A wannan kam shi ya fi sauƙi.
Sosai ya fi sauƙi. Wani jigon APC ya nemi a kama duka ministocin Buhari da hadimansa. To ka baji.
Na ba na ma cikin ni dama. Ba na cikin hadiman ba na cikin hadiman Buhari, barantana ne in tsargu.
Ban gane ba. A'a.
Eh. Kai ko da ina ko da ina ciki, ai an san inda nake zuwa baya wuce Mardiya.
Malam Abdul Fattah, me ya kawo wannan? Eh. Mardiya, ka tabbata Malam Abdul Fattah?
Eh, Mardiya kawai nake zuwa in je ni in sha shayi, in ci boga, in ci cikin da dai makamantansu. Na'am. To akwai wani labarin kenan. To a jiya dai akwai labarin da yake cewa ƙungiyar 'yan Arsenal da suke kiran kansu da giwa giwa, to giwa ta faɗi, domin kuwa ai tuni ƙungiyar ƙwallon kafa ta Fulham ta lallaba ta zurara mata ƙwallo 2 da ci 1. Hakanan kuwa akwai labarin da yake cewa wasar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Premier Ingila kuwa fa Onana bai sha ba, domin kuwa an ƙara nana masa wasu ƙwallaye da ci 2-1 inda aka tashi abubuwan dai wato a haka dai aka tashi. Sannan kuwa akwai labarin da yake cewa a ɓangaren wato Sporting Sun kenan, wato a Atlético Madrid ta buɗe ta fara tattaunawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United saboda akan wato Greenwood, inda akwai kuma labarin da yake cewa wato Maduka Okoye yana nan yana ta wato tauraruwarsa tana nan tana ta haskawa a wato Siri a gasar ƙwallon kafa ta Siriya. Sannan kuwa akwai labarin da yake cewa Premier Ingila da kuma wasu wato suna nan suna ta wato akan Lukman. Hakanan kuwa akwai labarin da yake cewa Fulham ta karyata zargin Arsenal ta wato tabbatuwa akan wato teburin gasar Premier Ingila. To kin ga lalle sai mu ce to a waɗannan kenan su ne abubuwan da idan muka gani. Hakanan kuwa akwai labarin da yake cewa babu wani ɓoyayyen wuri wa 'yan ta'adda a jihar Bauchi, mun riga mun magance wannan abin, in ji gwamna Bala Muhammad Ƙauran Bauchi.
Gwamnan Bauchi kenan.
Sannan kuma akwai wani labari da yake cewa hawaye sun kwarara na jin na murna a lokacin da gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya sada wato iyaye da yaran da aka sato su daga jihar Bauchi. Kin san wannan al'amari yanzu ya yi kyamari fa, yara ne ake sace su daga wata jiha zuwa wani jiha, ake ta hada-hadan yara kawai.
Subhanallah. Subhanallah.
Yara fa, yara ƙanana sai ki ga kuma akwai sai to sai dai mu ce fa Allah ya sauke.
Amin. Malam Abdul Fattah, ka san ko lokacin da ake siyar da bayi.
Na'am.
Al'amuran ba zan ce ba ta yi muni haka ba. Amma wannan mutum a yanzun nan dai ina ganin kaza ta fi ka walwala da rashin firgici a rayuwa.
Ta
Saboda ba za ta yi tunani da ƙyar ake kama ta yanzu a yanka. Kuɗi ta yi wahala.
Lallai dai kam.
Wa ke cin kaza?
Gaskiya. Ta yanzu kaza ai sai wanda ya wannan kawai. Kaza.
Ai ko dai Malam Abdul.
To amma yanzu mutum yana tafiya a kan hanya,
Amma ba dama fa karki manta, idan kina da ɗan kuɗi mafi sauƙi ki garzaya Mardiya Suya za su yake sa.
Malam Abdul Fatah, komi aka ce sai ka kawo zancen Mardiya.
Eh, to akwai labarin da yake cewa Gwamna Abba ya zub da hawaye murna da tausayi yayin da yake miƙa yaran da aka ceto daga hannun ɓarayin yara ga iyayensu. Hakanan kuwa akwai labarin da yake cewa shekarar fara tonon silili, fallasa da tereren wato badakolin satar kuɗaɗe a shekarar wato shekaru 8 na gwamna wato na gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Marigayi Gali na Abba wato Zaki, Najeriya ta yi rashin mai rajin wato mai rajin tabbatar da mulkin demokuraɗiyya da 'yancin cin gashin kan wato majalisa. Hakanan kuwa akwai labarin da yake nuni da cewa yadda 'yan bindiga suka ƙara ƙaimi kan hare-hare a wasu jihohin Zamfara, wato Katsina da kuma Sokoto. Hakanan kuwa akwai labarin da ke cewa Uba Sani ya ƙaddamar da kwamitin tabbatar da gudanar da ayyukan da raba tallafi ga 'yan tudun biri. Hakanan kuwa kamar yadda na ga ke ma kin rawaito labarin a jirin da yake hannunki. Haka kuwa labarin da yake cewa Tinubu ya taya gwamna Uba Sani murna zagayowar ranar haihuwarsa a wato bisa cika shekara 51 da ya yi a duniya. To kuma labarin da yake cewa an samu yawan tashin hankula da rashin zaman lafiya masu yawan gaske a shekarar 2023, kamar yadda ita wato a Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana. Ke ma na ga kin ɗauko ita wannan labari ɗin. Hakanan kuwa akwai labarin da yake cewa 'yan Najeriya, wato akwai labarin da yake nuna cewar mazauna jihar Lagos sun yi wa shugaban ƙasa wato Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ihun cewar yunwa ta addabe mu, yunwa yana gallaza mana. Akwai kuma labarin da yake cewa masarautar Atiyaba za ta manta da kai ba a gwanna Atiyaba ya faɗa wa gwamna Sani. Hakanan kuma akwai labarin da yake cewa yadda Babangida da Obasanjo suka nema wa Buhari alfarman takara a zaɓen shugaban ƙasa. To hakanan kuma akwai labarin da yake cewa a jawabin shiga shekarar 2024 shugaban ƙasa ya bayyana ministoci da hadimai da zai kora nan ba da jimawa ba. Kin gani ba bana ma cikin ni fa hankali na a kwance. Eh.
Malam Abdul Fatah kenan.
To a yau dai 1 ga watan Janairu shekarar 2024 Bola Ahmed Tinubu ya gabatar da jawabin shiga sabuwar shekara a ƙasar nan. Jawabin mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya taɓo ƙalubalen da ake fuskanta a bara da ƙoƙarin da kuma ake ta yi. Haka kuwa ga wadda aka ba aiki, Tinubu ya faɗawa da 'yan Najeriya dole su sauke nauyin da ke wuyansu kamar yadda ake buƙata. Ya ce ba wannan ne karon farko da aka faɗa wa ministoci ana duba ƙwazonsu a ƙarƙashin ofishin Hadiza Bala Usman ba. Tinubu yana so talaka ya samu sa'ida. Shugaban da aka rantsar da shi a washen Mayun dai ya ce yana son kowane mutum ƙasar ya ji tsarin mulkinsa. Jawabin ya ce tsare-tsaren gwamnati za su ba da ƙarfin talakawa da marasa galihu kuma ba za su manta da wato aikin ba. Hakanan kuwa wato jawabin da ya zo da cewa Bola Ahmed Tinubu ya gabatar da jawabin shiga sabuwar shekara inda yake cewa kowa zai samu abin da yake buƙata na rayuwa. To Fatima, ina ganin saboda ƙarancin lokaci, akwai kuma labarin da yake cewa dai wato hukumar aikin hajji ta hukumar alhazai ta jihar Zamfara ta mayar wa wato wasu mahajjata wato a kudadensu. Kasafin kuɗin majalisar 2024 ba duka kuɗin wuta ake biya ba da dai makamantansu. Enugu sun ce babu ƙarin wutar lantarki a nan gaba, za su ƙara farashin lantarki da dai makamantansu. To duk dai a cikin labaran, ina ganin a yanzu za mu je hutun rabin lokaci. Idan bakon ya samu isowa sai mu taɓa mu gani insha Allah rabbi. Masu kallon mu, shirin sharhin jaridun mu kenan da yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban tarayya Abuja. A yanzu kuwa lokaci yayi da za mu je mu shigo da bakon mu albashi da muka dawo kuma shirin sai ɗaura kan sai mu ce a dakace mu.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku.
Bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
Masu kallon mu, barkamu da dawowa daga hutun ɗan takaitaccen lokaci. Muna fatan ba ku motsa daga gaban akwatunan talabijin ɗinku ba kuma kuna jin daɗin shirin namu. Malam Abdul Fattah, barkamu da dawowa.
To wannan haka yake, masu kallon mu, barka da dawowa daga hutun rabin lokaci wanda muka je mu muka taho tare da wato baƙonmu zuwa wannan lokaci. Baƙonmu na yau ba baƙo ba ne a wannan gida a dukkanin kuma wani shirye-shirye mu, kuma mai fashin baki ne da sharhi kuma masani akan harkokin tsaro da kuma tattalin arziki, Honorable Umar Musa Gital. Ranka ya daɗe, barka da shigowa.
Barka da.
Barka da sabuwar shekara.
Barka da.
To alhamdulillahi. A bari mu kalli wato a jawaban shugaban ƙasa da ya gabatar a sanyin safiyar yau game da shiga wato sabuwar shekara ta 2024. Ya taɓa wasu batutuwa, me za ka iya cewa a kai?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Waton shugaban ƙasan nan mutum ne mai hangen nesa, mutum ne mai tunani, mutum ne mai yawan ba da haƙuri wa mutane a halin da suke ciki. Bai yadda cewa komai shi yana yi daidai ba. Ya lura cewa a inda bai yi daidai ba, kuma yana a cikin jawaban nasa in kaga ya fi karkata kamar ba da haƙuri yake yi mafi yawa maganganunsa, kuma yana tausayawa halin da ƙasa take ciki. To an fi son shugaba ya zama mai tausayawa da halin da ƙasa take ciki. Bai yadda ya ce komai na tafiya daidai ba, ya yadda cewa ana cikin matsaloli. To abin da 'yan Najeriya ba su fahimta ba, ba wai ina goyon bayan shugaban ƙasa ba ne. Ba na son shugaban ƙasarmu ya lalace. In ya lalace mu muka shiga uku, ba shi ba. Kuma abin da ni nake kira shine mutane su fahimta cewa wannan matsalolin tattalin arzikin duk duniya ake fama da shi. Ba ƙasan da ba ta fama da wannan, sai dai wata ƙasan ya fi na wata. Abin da na fi so da shugaban ƙasa a cikin jawaban nasa ya fi mai da hankali ma akan yaƙi da cin hanci da rashawa. Abu ɗaya, wani gurbi guda ɗaya kawai da aka gano, wanda ake kira Central Bank, aka gano irin ɓarnan da ake zargi an tafka. To ina tsammani inda zan ba da shawara, shugaban ƙasa ya mai da hankali a sauran wasu guraren ma, ba wai wannan gurin kaɗai ba. Wannan ƙarami ne fa, ba wa ministry ba ne. Yana ƙarƙashin wasu ne ma. To ina ga waɗanda aka ba su, misali aka ba su harkan tsaro, shekara da shekaru tsaro ya lalace. Yaya kuɗaɗen suka tafi, me aka yi, bai aka yi? To ya kamata shugaban ƙasa ya binciki waɗannan guraren. Shugaban ƙasa ya binciki harkan ilimi. Me yasa wata 8 aka yi yajin aiki? Me yasa kuɗi, me ake, ya aka yi da kuɗin? Me kuma su wa suka taɓa? Kuma in an yi, ya aka yi? Shugaban ƙasa ya mai da hankali a waɗannan wajejen. Shugaban ƙasa ya mai da hankali a kan harkan FCT. Wannan minista na FCT yana ƙoƙari. Ni ba na goyon bayan a dinga cewa don ɗan kudu ne dan menene. Yana ƙoƙari. In ka lura, mu da Allah ya zama mu cikin Abuja, za ga ayyuka ya tashi. Kuma yanzu duk sati 2 na ya mai da hankali akan tsaron babban birnin tarayya, saboda rashin harkar tsaron da ya fara lalacewa a nan. To ya mai da hankali. Amma waɗansu ministocin yadda aka yi abubuwan, a bincika a ga me yake tafiya. A harkan harkokin waje, shugaban ƙasa ya sa ido ya dudduba ya ga me yake faruwa, me aka faru. In aka ci gaba da mutum ya ci ya ci ya tafi, to ina tsammani za a dinga samun matsala. A duba a gani, gashi akwai wani dan uwanmu Honorable Yusuf Gaddi da yake bincike akan yadda ake ɗaukan ma'aikata. Ka ji iyaye su ba da miliyan kaza, 100,000 kaza, miliyan kaza, wasu su karɓa kuma a ba su aiki. Da wanda ya ba da aikin da wanda ya karɓi aikin, a dukkan addinan nan guda biyu bai yadda da haka ba. A bincika, ba wai kada a bar 'yan majalisar su gama.
Shi Yusuf Gagdi yana ta ƙoƙari akan wannan. To in ya gama, shi ba executive ba ne. Shugaban ƙasa ya sa ido kamar yadda shi Honorable Gudaji Kazaure ya dinga yi akan CBN. Gashi abin da yake faɗa har muna gani kamar da wauta, gashi abu na neman ya tabbata. To ga Yusuf Gagdi yana bincike akan yadda ma'aikatu suke ɗaukan mutane. Ka je wai an ba da offer, sai mutum ya ba da miliyan kaza kafin a ɗauki ɗansa aiki, yana ƙasa kamar wannan Najeriya. To kada a watsar da irin waɗannan, a bincika. Shi minista na ƙwadago da samar da aikin yi, a bincika sosai a ga menene yake faruwa. A jawabin shugaban ƙasa, kashi 70 yana tausaya mana ne a cikin jawabin. Kashi 70 ya tausayawa ne yake yi. Kuma gara a samu shugaba mai tausayawa da zai jajirce ya ce shi waliyi ne, baya laifi, komai ya yi daidai. Wannan yana tausaya mana cewa ga halin da muke ciki, amma ya ce mu bashi uzuri, mu kuma masa uzuri. Ba yana yi ne don ya tozartar da kowa ba, yana yi ne don gyaran ƙasa. Misali, yadda na fassara jawabin nasa, kaman allura ne ko ƙaya ko wani ƙarfe ya soki ɗanka, to sai ka ɗau wani ƙarfen ka dage ka cire, duk kukan da zai yi sai ka cire wannan ƙarfen da ke cikin kafansa. To abin da ke cikin kafan mu ne, ina tsammani a tunanina in ba nan gaba zai lalace ba, shugaban ƙasan nan yake ƙoƙarin yi. Abu na uku, shugaban ƙasa ya dage, duk a cikin jawabansa na hange wasu abubuwa, ya dage maganan ƙabilanci da addini da yake tasiri akan harkan gwamnati, yake tasiri a zamantakewanmu. Shugaban ƙasa da yake yanzu shine uba, ko ka ƙi ko ka so shine uba. Yau in ka kai wani magana mummuna kansa, Allah zai kama ka domin ka zalunci, ka tozarta shugaba. Shugabanci ba abin wasa ba ne. Shugabanci abu ne mai kyau wanda kuma dole ku zama kuna da shugaba. Mu da Allah ya yi mu musulmi, ya ce in za ku yi tafiya ma ku uku, ku naɗa shugaba a cikinku. Ba kowa ne zai dinga amsa maganar tafiyanku ba, ku uku, ko da a cikin motan fasinja ne, direban shine shugaba. Ko 'yan sanda suka tsare, duk wani masu bincike direba suke ba. To a ke kenan a cikin motan akwai shugaba. To tunda in akwai shugabanci, to kuma kada kai ta tsine. Ya za ku shiga mota da direba, ka ce direban nan Allah sa yayi karo, kuma kana cikin motan? Ai kaga hankali bai zai kama ba. Yaushe kana cikin Najeriya ka dinga ce shugaban ƙasa kada yayi nasara? Ai wannan hankali ba zai kama ba. To mu dinga uzuri, mu dinga kirawa shugabanninmu abin da ba su yi wanda ba shi da daɗi, kada mu dinga tsine musu. Kamar uwa ce ta haifi ya, ku ne mata, ta dinga tsine wa ɗanta, to wannan ɗan zai tashi ya zama ɗa ne da zai addabe ta, ya addabi duniya. Amma in tana masa addu'an alheri, to zai zo ya zama ɗa ne na gari. To wannan shugaban ƙasa namu da ya yi wa'annan jawaban, gaskiya fi sabilillahi, a jawaban nasa ya tausaya mana ne kashi 70 a cikin jawabansa, kuma yana roƙo mu yi haƙuri. Ya kuma yi maganan dimokuraɗiyya ta ci gaba shekara 24. Wannan gaskiya ne. Kaga an yi wannan ya bayar, wannan ya karɓa, wannan ya bayar, haka aka tafi, ba wani matsala. To ba yadda za ka yi a ce ba mu yi nasara a dimokuraɗiyyar ba. Ai dimokuraɗiyyar ne yasa za ka ji mutum ya tashi ya dinga zagin mutane, a ƙyale shi kuma ba yadda aka iya da shi. In ba haka ba, ba yadda zai kaman baya cikin wannan, baya cikin maganan shugaban ƙasa ko cikin jawabinsa. Maganan da nake so in faɗe shi yanzu, za ka ji wani mutum ko ya raba da addini, ya dinga zagin iyayen mutane, ya dinga zagin shugabannin mutane, yana koya wa 'ya'yanmu rashin ɗa'a. Sun za su wayi gari su ɗauka cewa zagin shugaba kamar wani part ne na rayuwa. Akwai wani malami a jiha ta Bauchi, kullum za ka ji zagin shugabanni yake yi. Kuma su ɗin nan da kansu, su malaman su suke ce mana zagin shugabanni ba kyau. Yaushe za ka hau mambarin Juma'a ko ka hau inda kake wa'azi ka dinga zagin shugaba? Yanzu misali, duk Najeriya ba wanda zai ce ya haifi Shehu Ɗahiru Bauchi, sai dai ka kira shi babanka. Babu wanda za a ce shi yau ya kai matsayin ya haifi shehi, amma an samu wani malami na zaginsa. To yaushe za ka zage ubanmu muna gani? Shehu Ɗahiru uba ne a jihar Bauchi, uba ne a Najeriya, uba ne. Shekarunsa ya kai, ko da mai bautan gunki ne, ba za ka zage shi ba. Shekarunsa ya kai. To yaya za a yi a ce mutum ya zauna yana zagin shugabanni, kana cin mutuncin shugabanni? Ba shi da kyau. Akwai wasu 'yan siyasa guda biyu, akwai ɗaya a Kano, akwai ɗaya wani malami ma a Sokoto. Za suna abin da mu muke kira, suna koya wa 'ya'yanmu cewa Zagin shugaba ko zagin wani kamar wani part ne na wanda zaka iya burgewa. Alhalin mu da Allah ya yi mu arewa, ya yi mu musulmi 'yan arewa, ya haramta mana ɗin waɗannan abubuwa. Al'adar mu ma mu in ba yanzu ba, baka isa ka zo ka miƙa hannu wa sa'an ubanka ba, sai dai ka tsuguna ka gaishe shi, ka mutunta shi. To an zo an samu wasu suna ɓata mana irin waɗannan ɗabi'a da muke ciki, wanda kuma ba zai taimake mu ba. In mu yanzu muna da hankali, 'yan shekara 50 da 'ya'yanmu da muke haifa shekara 10 sun wayi gari su ga za a hau mambari a zagi uban wani, a ci mutuncin wani, a zagi wannan, kuma mutumin ya koma gidansa ya zauna, a ƙyale shi ya koma gidansa ya zauna. To waɗannan abubuwa da suke koya wa 'ya'yanmu shine mu ba mu yadda ba. Muna kira ma wayanda duk alhakin haka ke hannunsu, ba mu yadda su bar mutane na koya wa 'ya'yanmu zagi ba. Ba ma so mu haifi mu bar baya da kura. To wannan ba wai yana daga cikin maganan shugaban kasa ba ne, amma bari in dawo maganan shi shugaban kasa. Wato shugaban kasa, inda za mu ci gaba da addu'a, ba wai ina masa ikirari ba ne, wasu za su fassara kamar ina masa ikirari. A ajiye siyasa, yanzu ba maganan siyasa ba ne, magana ne na uba. Tunda shi ne ubanmu yanzu a Najeriya, a matsayin shi na shugaba. To mu da masa addu'a kamar yadda ya faɗa a cikin jawaban, ya ta ko ƙara nanatawa halin da ake ciki. To halin da ake cikin nan kowa ya sani. Yau mai a wasu jihohin 700, a wasu jihohin 650, wasu 670, da kuma mutane ba kuɗi. Kamar shawaran da ya bayar na an rage kashi 50 na kuɗin wanda za su yi tafiye-tafiye a Christmas nan zuwa January, zuwa jihohinsu.
Kaso 50. Jihohinsu.
Ina tsammani wanda suka ba da wannan shawaran, ban ji daɗin yadda suka ba shugaban ƙasa irin wannan shawaran ba. Yanzu ba data, ba wanda zai iya zuwa ya san cewa yanzu ni na yi tafiya na dawo da kuma mota na, to ni ba ɗan ƙasa ba ne?
Ɗan ƙasa ne.
To ya kamata a bani kashi 50. Yanzu sai in ƙirga abin da na kashe da iyalaina da na yi tafiya na dawo, sai a biya ni kenan, tunda ni ma ɗan ƙasa ne, kuma ya ce wa duk 'yan ƙasa. To ka gani, waɗanda suka ba da waɗannan shawara, ina ji ba su yi la'akari da Najeriya ba, ba wai wani part of Najeriya ne.
Kuma sun fake da Guzuma ne suka harbi karsana.
Duk yanzu muna jira mu gani datas da za su zo su bayar a wannan rahoton su, nawa aka kashe.
a rahoton
Tukunna mu 'yan Najeriya mu zo nan gidan mu ce ba mu yadda ba. In tunda an ce wanda ya tafiya, to ina daga cikin wanda ya tafiya, na san nawa na kashe, kuma ina da haƙƙi a bani 50%. Iyalai na da haƙƙi a basu 50%, tunda ya ce wa 'yan ƙasa, ba a ware ba. Ya ce duk 'yan ƙasa aka ce an sun yi tafiya, an ware musu kashi 50 za su biya.
'Yan ƙasa aka ce.
To ni da na sha mai da kuɗi na, na tafi har Bauchi na dawo, sai in yi lissafi a bani kashi 50.
50.
Kuma waɗanda suka je suka sa a tashoshin nan da aka ce an tafi, wasu tashoshin na ɗau hanya daga nan zan tafi Bauchi, hanyar nan duk gaba ɗaya mutane ne a hanya suna neman motan tafiya. Daga Abuja zuwa Jos wasu sun biya 12,000.
Gaskiya ne.
Daga Abuja zuwa Gombe wasu sun biya 25,000 zuwa 30. Daga Abuja zuwa Bauchi wasu sun biya 17,000. Ban ga tashan da aka yi musu wannan abun nan. To muna jira ne mu ga rahoton, mu ji nawa aka kashe.
Ku ga rahoton za su bayar.
Idan muka ji nawa aka kashe, za mu yi tambaya. Yawwa, za mu je tashoshin irin da 'yan uwanmu talaka suke hawa, irin na su Nyanya, su ina ne, Jabi Park, mu gani nawa aka biya su. Ga mutanen da suka yi babu wannan, ina tsammani mutanen da suka ba wa shugaban kasa wannan shawara ba su yi da, amma wani abu aka yi kaman almara. Misali, ya ce to an rage kuɗin mai zuwa 50% na sati 2 na a gama hidiman nan. Kuma duk tashan da aka je aka samu mutum ya ɗauki fasinja bai rage shi zuwa 50% ba, to za a kama shugabannin tashan.
Yawwa, to kaga in aka yi haka, kowa
An kai haka, kowa ya sani, da mu da muka shiga da na kuɗin mu, kaga mun biya 50%.
Tafiye-tafiyen ma zai ƙaru, mutane za a je a yi ziyara.
Za a samu data. Wannan za a iya samun data. An san mai ɗin da aka sha. Idan ma NNPC da PPRA suka ƙara wani abun nan, za a iya ganewa nan da wuri.
Adadi.
Za a iya ganewa. Amma yanzu ba yadda za a yi, mutane sun shiga a ji a ɗauki wa suka ba su yan shargo, wasu manyan kamfanoni, a ba su kuɗin 'yan Najeriya, alhalin 'yan Najeriya ba su yi wannan tafiyan ba. Fom kawai za a cika da data wasu, ko in ka sa so bai zo ma sai ya karɓi nashi.
Subhanallah.
Amma in aka ce kuɗin mai ne, Ba ana biya wajen 700, sai a ce ku biya 350, amma na sati 2 ne. Kamar yadda ya ce albashi an ba da 35% na wata 6 ko 35,000, sorry, na wata 6 ko to wa ma'aikata.
35,000,
To sai a ce man nan yanzu bari a dawo da subsidy din, a biya 350 na sati 2 a gama wannan hidiman. To za a iya samun data man da aka sha, an san lita nawa aka sha. Za in wani ma ya kara nan gaba kaɗan, technology na nan, za a iya ganowa. Amma yanzu tashoshin nan na ɗauki hanya gaba ɗaya mutane ne akan hanya a zurzube. Mutum ya biya 25,000 zuwa 30 zuwa Gombe, ba a masa subsidy ba, wani ya zo ce ya yi ya karɓi kuɗin.
A bai yi ba.
Bai yi ba. Mutum ya biya 12,000 zuwa Jos, a ce wani ya karɓi kuɗin, bai yi ba. To abinda shawarar da suka ba wa shugaban kasa, wanda ban yi tsammanin an yi hangen nesa akan waɗannan abubuwan ba, amma shugaban kasa da ina tsammani da kyakkyawan manufa ya yi wannan, yana gani kamar taimakawa ne. To amma ya kyauta, amma duk da haka a yi bincike a samu.
Na to baya da waɗannan ababe na da ka lissafo, ka yi batun maganan badakala a tun farkon jawabinka, batun maganan cin hanci da rashawa, inda ka ce ya kamata nan gwamnatin ta bibiyi waɗannan abubuwan da aka yi. A ga wata jarida ta wato Muryar Liberty ta rawaito cewar hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa wato sun gayyaci tsohuwar minista ta ma'aikatar jinkai, wato tsohuwar ministan mulkin Muhammadu Buhari, wato Sadiya Umar Faruk, akan zargin naira wato biliyan 37. Me za ka yi cewa?
Masha Allahu, amma ba ni so ya tsaya kan Sadiya kawai.
To.
Yawa, ai muna cikin waɗanda suke kiraye-kirayen har yau muna ko yanzu nan kafin wannan rahoton ma in ji kaga na faɗa. A bincika sosai, tunda akwai wani rahoton da ya nuno cewa lokacin da muke corona aka rufe ƙasar nan, ta ce ta ciyar da yaya 'yan makaranta, alhalin da mun san an rufe makarantu a wannan lokacin. To ba za mu yi saurin karyata ta ba.
Na'am.
Watakila akwai hanyoyin da aka ciyar. Akwai kuma lokacin da ta ce ta raba kayan masarufi a ƙasar nan, wasu da yawa an karyata ta, sanda yara suka zo suna faffasa shaguna, abubuwa aka ga a sai ta kai waɗannan abubuwan. To a bincika, a bincika, kada ya tsaya kanta ita kadai, hatta wanda ya darekta a wannan gurin Da ɗan kwangilan duka a bincika, a bincika, domin muna harsashen cewa ta'adin da aka yi a lokacin Muhammadu Buhari ya yi yawa, domin shi ya yi shiru, ya ƙyale su, yana gani kamar ya ba su amana za su ci, ba za su ci amana ba.
da ɗan kwangila.
Suka mai da kansu wasu waliyai na daban. In ba haka ba, yaushe za a je a ce wai mutum yana minista fa, ka je ka sami minista yana kan kujerar minista ya ce maka ni fa ba dan siyasa ba ne, kuma a bar shi? Yaushe za ka hau abin mutum? Kamar ka je ka samu mutum ne da bindiga a jeji yana fashi, ya ce ni fa ba dan fashi ba ne. Yaushe za ka je ka samu mutum yana minista, yana kujerar siyasa, ya zo ce maka shi ba dan siyasa ba ne? Suka ki taimaka wa mutane, suka ki, suka azabtar da kansu. To ina tsammani a yi ƙoƙari kada ya tsaya kan waɗannan Sadiya Umar, duk wanda aka ga yana da hannu a ciki, ita ma in aka zo ba ta da hannu a sake ta, a gama bincike a sake. Amma duk wanda aka gan shi yana da hannu, yanzu na yi magana na ce ba kan CBN, CBN fa bai kai ministrin ta ba, CBN wani parastatals ne.
Kwarai da gaske.
Karfi ne yake da shi, da yake nan ne mu'amalan kuɗi yake da shi, ake yi da shi. Gana a former accountant general, kafin shi accountant general nawa yanzu wai a sasanta da shi.
Ba a ma maganar shi.
To kenan ni ma barin jin samu dama in na sace sai in ce a zo a sasanta da ni. Ya za a yi a ce mutum barawo ya saci dukiya a ce wai a sasanta da shi? In ya tabbata ya yi satan nan, in ya tabbata accountant general, tsohon accountant general ya yi satan, ba maganin sasanta, a hukunta shi, don kuɗin 'yan ƙasa ne, 'yan ƙasa na cikin wahala. Amma in bai yi sata ba, to bai halasta su wulaƙanta shi ba. Ko Emefiele in ya tabbata ba ya sata ba, bai yi komai ba, bai kamata a wulaƙanta shi ba. Amma in mutum ya sata, mu ba mu yarda da cewa wai ya bi bayan fage a sasanta da shi ya mai da wasu abu ba. Babu, a ƙwace kuɗin ƙasa, ya tafi fursuna, kamar yadda mai satan gauta yake fursuna, shi ma ya tafi fursuna.
To a baya ga wannan, mu kalli wato a kasafin kuɗi da ita majalisa ta yadda da shi, wanda har ma ta yi ƙari akan abin da wato shi shugaban ƙasa ya gabatar, wanda ana ganin cewar, ta ya kake ganin cewar wato tiriliyan 28.8 da ɗigo 78 zai wato shafi rayuwar 'yan Najeriya, musamman wajen haɓakan tattalin arziki a ƙasar nan, kasancewar kamar tattalin arziki?
Watan karan farko na sha muku bayani a nan, mutane su fahimci ma yaya budget ɗin yake tukunna. Budget fa harsashe ne, ana harsashen abin da za a kashe. To tun da harsashe ne kuma suka ƙara wanda tun mun tashi mun samu ana budget a tun miliyan kaza ya zama biliyan kaza, yanzu trillion. Daga trillion din ba mu san ko 'ya'yanmu za su ga wani nan gaba ba. To amma shi budget din ya kamata a san menene ita budget din. Na biyu, wannan kuɗin da 'yan majalisu suka ƙara, ban yi tunanin cewa sun ƙara shi ne da gangan ba, amma idan mutum ya ce ga abin da nake so in kashe, kada ku ƙara, ku tabbatar masa za ka iya kashe a wannan, zai iya yiwuwa. Eh, in ya je ya gaza, ya kamata gara ya sake kawo supplementary budget, ku sake ba da approval, amma ku ƙara masa. Ba shi ya nemi ƙari ba, shi ne shugaban ƙasa. Ku kula ne da kuɗin da kuka bayar, kuka izini a kashe, an bi yadda aka ce a kashe, tunda dukkan ministry da parastatals sun zo gaban ku, kun tantance abin da suka ce za su kashe. To ƙara wannan shine ni ban fahimci ƙara, ko da yake na ga ƙarawan ya fi yawa a ɓangaren su. Ya fi yawa a nasu ɓangare. To wannan tunda aiki za su yi wa ƙasa, ɗan Najeriya yanzu fa, ɗan Najeriya da ba shine ɗan Najeriya yanzu ba. Kada su yi su tunanin cewa za ka kashe kuɗin 'yan Najeriya yanzu a banza a ƙyale ka. Zai yi wuya. Yanzu 'yan Najeriya da ba su ne yanzu ba. Komai ana bin shi, ana diddigi, kuma za a iya tabbatar da cewa abin da ka ce ka kashe nan shi ka kashe, domin kada ya zama na kawai a dinga ƙyale mutane su ɗibi dukiyar mutane suna azurtar da kansu da shi. Dole ne tunda ya kawo wannan kuɗi, a karon farko da muka ga an zuba kuɗi ya fi yawa a ɓangaren tsaro, saboda ita ta dami mutane. Ya kamata mu zauna lafiya kafin mu yi komai tukunna. Ba masu zuwa ƙasar nan sai an samu zaman lafiya. To ya ɗauki matakai ne na harkan tsaron, ya maidaita da muhimmanci sosai. Tunda ya sa muhimmanci a harkan tsaron kuma ya sa mata kuɗi, kuma ban yi tsammanin shugaban ƙasar nan ya fa sa wata ya ce ta dinga sa masa ido, ba irin wancan gwamnati da ya wuce ba. Akwai Hadiza Bala Usman, ya sa ce ya ce ta sa ido wa ministocin, kuma duk wanda ya tsare mata gaba ya ce ta zo ta same shi. Ya ce ta zo ta same shi, shi ne ya sa ta kuma ta zo ta zo. To kaga ya sa mai sa masa ido. To duk abin da aka yi, ina tsammani ba za mu yi blaming din minista ba, sai mun yi blaming din Hadiza in aka samu failure, tunda an baki dama. Shugaban kasa ne, uba ne ya fito ya ce na baki dama ki sa ido a duk miyan da ake a gidan nan. To in kika yi failure, ke kika yi, don ya baki dama, kuma sauran ki yi mu gani. Kuma kada a yi amfani da wannan, kaga wanda baka so ka je ka sa shi gaba ka ce baya performing, a cire shi. Ka yi amfani da wannan kujeran don taimakawa wa ƙasa. Ita ma tana daga cikin wanda suka riƙe Port Authority, a cikin waɗanda shi Gudaji Kazaure ya faɗa wa Human Rights Radio cewa ita ma a bincike ta. Ya faɗa wa Human Rights Radio cewa a ita ma tana daga cikin wanda yake ce lele lele a bincike.
Yana zargin ta.
Yana zargi. To tunda zargi ne, bai kawo wani proof a kanta ba, wannan ba abin nan ba ne. Amma aikin da take yi yanzu ya kamata ta dage kuma ta tabbata ta ji tsoron Allah, ta yi shi tsakaninta da Allah.
Na'am, to a ɓangaren jaridar ta Daily Trust, bari mu kankare da labarin da yake cewa batun maganan yaƙin wato Gaza, inda akwai wato masu yin zanga-zanga suna ta neman wato shi Netanyahu da ya yi murabus ya sauka. Shin ya ka kalli wannan al'amari?
Watan shi faɗan can na Israel da Palestine, watan tsohon faɗa ne wanda yake da tarihi. Kuma Netanyahu yanzu shine karansa na uku da yake zuwa a prime minister. To kuma duk lokacin da ya zo shi ina ga jini ne, ina ga kisa ne shi. To kuma yanzu Yahudawa yaran yanzu ba sa son maganan kisa, ba irin wa'incan ba ne. Yanzu dole ne kuma tunda sun fara, kuma ina tsammanin zai sauka. Abin haushi shine kamar mu kasashenmu na Afirka, ko in ce Najeriya, sai muke ɗauka waɗannan faɗan muna danganta shi da addini, muna danganta shi da wani abu. Ya bayaushe mutum in dai za a iya ce a hukunta wasu a kotun ɗa'a na duniya ICC, dole ne a kama Netanyahu a hukunta shi. Ya yi kisan gilla, ya yi kisan kiyashi. In dai za a hukunta mutane, to yana daga cikin waɗanda ya kamata a hukunta shi. Abinda kan mutane yake ɗaurewa ne shine manyan ƙasashen duniya wanda suke ikirarin human right. Ai yanzu ba wani human right da zai zo ya mana wani magana akan ga makashin mutane yana zaune, ko zo kuna damun mutane da human right, human right, human right din ba sa yin aiki a Israel.
A je ana kashe mutane, mata da 'ya'ya da ƙananan yara, ƙananan yara, a je ana kashe musu bom. Yaushe human rights za ka je ka kai bom a asibiti, ka kai bom a camp, in kawai kana neman 'yan Hamas? In 'yan Hamas sun gudu ma sun je camp, bai kamata ka kai hari a camp din ba, bai kamata ka kai hari a asibiti ba. To wannan zanga-zangan da yaran suka taso, tuntuni dama suke so su ai boyewa suke yi, saboda su 'yan jaridunsu suna controlling ɗinsu, sai su hana faɗi. Yanzu abin da ya sa ma ake sanin me ke faruwa saboda social media. Ai da sukan ɓoye, sai su da farko ma farkon faɗan suka yi wani figo na ƙarya wai Palestine ta Hamas ta kai hari wasu wuri, sun kashe yara ƙanana da mata, alhalin babu. To yanzu social media ya sa akan gane cewa suna ƙarya. To suna controlling 'yan jaridunsu, 'yan jaridunsu na zuwa su faɗi abin da ba haka ba. In kana son ka ji labaru, sai ka samu irin jaridu irin naku, irin jaridu na Afirka, irin jaridun da 'yan ba ruwanmu da wannan fadan, su ne suke faɗin gaskiya. Amma ƙasashen Amerika da Ingila da waɗanda suke goyon bayan su ba sa faɗan musu faɗin abin da ke faruwa, sai suna so ne duniya ta dinga kyaman Hamas. Hamas fa tana kare kanta ne, ba wai Isra'ila ne ke kare kanta ba. Yaushe za ku je ku tsare mutane, ku sa su a wani kurkuku wai Gaza, ba mai fita ba mai shiga? Kurkuku ne wanda ke da yanci, ba mai fita ba mai shiga. Duk abin da za a kai muku a kasanka, a tsare ka a abin nan ɗinka kawai, kuma wai duniya ta zuba ido a wannan. Sun zo sun damu a Ukraine, ana mata abin nan da suka ga yanzu kasu suna magana Ukraine? Ba sa magana Ukraine. Shi shugaban ƙasar Rashi, shi ai abin da ya kai mugun makwabci yake da shi, shi yasa yake irin wannan abubuwan. Amma na wannan ina goyon bayan su ci gaba da zanga-zangan, ina kuma goyon bayan su saboda kisa kowane iri ne ba shi da daɗi. Ko kajin mutane ne kasa shi kana kashe su haka, ba shi da daɗi. Ran mutum Allah ya baya son kisa. Na ji jawabin da Papa Roma ma ya yi akan waɗannan. Kaga Papa Roma ya ce ina amfanin kisa? Allah yana fushi da zubar da jini. Papa Roma, shugaban addinin Kirista na duniya, abin da ya faɗa kenan, Allah na fushi da zubar da jini. Ya ma yi kira cewa a daina yin makamai ma a duniya. Shi Papa Roma John Paul ma shi ya taɓa faɗin haka, a daina yin makami, tunda makamin nan da ake yi don kashe mutane ne, kuma Allah baya son zubar da jini. A jawabin Papa Roma da ya na bikin Kirsimeti, ya yi kira da kausan suka cewa a daina zubar da jini. Allah baya son zubar da jini. To tunda Allah baya son zubar da jini, kuma duk masu yin nan masu addinai ne, su daina, tunda addinin da duk ka yadda da shi bai yadda da zubar da jini ba. Ko mai bautan itace ya san kashe mutum ba shi da kyau, balle kuma wanda ya yadda da akwai Allah. Da Krista da Musulmi da Jew sun yadda akwai Allah, kuma Allah ɗayan nan da muke faɗi shine su ne suke faɗi. To tunda ya kai mai Allah kace kana zuwa kana kashe mutum da gangan? Allah baya son zubar da jini. Kuma waɗannan masu zanga-zanga ina ta goyon bayan su, su ci gaba da wannan zanga-zangan sai wannan Netanyahu ya tafi. Kuma in ya tafi, a kama shi, a kai shi kotun hukunta manyan laifuka na duniya, a kai shi a hukunta shi kamar kowa. Aka kai Charles Taylor, don mu Afirka ba mu da gata, aka kai shi. Abin da yake yi Charles Taylor bai yi ba.
Ko kaɗan.
Abin da Netanyahu yake yi, Fir'auna la'ananne bai yi ba. Abin da Netanyahu yake yi, ai Netanyahu da su Bello Turji da wa'innan, ai duk la'anannu ne waɗannan masu kisan mutane. Su Bello Turji yanzu, yaushe Bello Turji yanzu zai zo ya ce wai da Bello Turji da Shekau ɗan wuta? Ba yadda za ka yi yanzu, ba mutumin da yanzu zai je ikirarin cewa Shekau zai samu rahamar Allah. Ta yaya?
Babu.
Ka je ka sa bom a masallaci, ka sa bom a coci, ka sa bom a kasuwa, ka ɗibi 'ya'yan mutane, ka aurar da su, ka mai da su bayi haka kawai. Wani addini ya yarda da irin wannan? Wani addini ya yarda da Bello Turji yake yi? Wani addini ya yarda da abin da Netanyahu yake yi? Wa'annan mutane ne 'yan ta'adda na duniya.
Subhana.
Wa'annan 'yan ta'adda ne na duniya, wanda kuma duniya ba za ta yarda a bar mutum kawai ya amfani da mulkin sa yana kashe mutane ba. Duk duniya ba yarda da zubar da jini ba. Ina goyon bayan abin da Papa Roma ya faɗa, zubar da jini ba shi da kyau.
Gaskiya ne.
Dukkan mu ba mu yarda da zubar da jini ba, zaman lafiya ya fi komai.
Haka da masu zama sun ce zaman lafiya ya fi zama ɗan To na ga ke ina ganin Fatima, da daidai lokaci za mu je wata rabin lokaci, alabashi idan muka dawo kuma shirin sai ɗaura.
sarki.
Masu kallon mu, shirin na Afirka Gari Ya Waye kenan da yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja, inda muka shiga wato sharhin jaridu, wanda kuma muka karanto muku kanun labarai daga jaridu daban-daban suka fito a sanyin safiyar yau Litinin 1 ga watan Janairu shekarar 2024, tare da bakonmu Honorable Umar Musa Gital.
A daidai lokaci za mu je hutun rabin lokaci, alabashi idan muka dawo kuma shirin sai ɗaura gami da ba ku dama ku shigo cikin shirin kuma ku bayyana naku ra'ayoyin dangane da abin da muka karanto muku, bakon mu yi mana fashin baki. Yanzu kan sai mu ce a dakace mu.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu. Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, ga nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Ga nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba.
Jama'a masu kallon mu, barkamu da dawowa daga hutun ɗan takaitaccen lokaci. Muna fatan ba ku motsa ba. A yanzun nan dai lambobin layin mu suna rubuce a gaban akwatunan talabijin ɗinku. Za ku iya shigowa cikin shirin namu domin ku tofa albarkacin bakin ku. Malam Abdul Fattah, barkamu da dawowa.
Ta wannan haka yake, masu kallon barkanmu da dawowa ta cikin shirin Sharhin Afirka gari ya waye da ke zuwa mu kai tsaye, inda muka karanta muku labarai kana bakonmu ya yi mana sharhi da fashin baki a kan wasu labaran. Yanzu kam lokacin naku ne, ga lambar na aka akwatin talabijin ɗinku, kuna iya kira domin shiga cikin shirin kai tsaye. Ga ma wani kira bisa layi. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Abdul Fattah Hassan, barkanku da safiya.
To barka da wannan lokaci.
Kayi aikin naka, kayi baka da jarida ko ba ko Allah ya saka mai da alkai.
Amin ya Allah.
Kwarai ko yayi batutuwa masu muhimmanci, Allah ya kara mai saka mai da alkai.
Amin ya Allah.
To kai tsaye suna na Awwal Abbas Abadana.
Na kira waya daga birnin Zaria a jihar Kaduna a tarayyar Najeriya.
Na'am.
To Abdul Fattah, bari in waiwayi shekarar da muka wuto da abubuwa da suka faru marasa daɗi.
Na'am.
Mara Allah kar ya ƙara tuna samu ma, Allah ya goge mana su a cikin zuciyarmu.
Amin ya Allah.
Wannan ɗanɗana kuɗan da ɗan Najeriya ya yi, da masifofi da muka gani, da bala'o'i da idanunmu suka gani, da wanda hannayenmu suka taɓa, da wanda ƙafafunmu suka kai mu, da wasu abubuwa da yawa. Muna addu'a inda muka yi kurakure, Allah don san da kake ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah mu bayan ka kurakure da muka yi ka yafe mana. Inda muka yi daidai Allah ka ba mu lada.
Amin ya Allah.
Abdul Fattah Hassan, ɗan Najeriya ya ga ta kanshi a gwamnatin Janar Muhammadu Buhari. Mun ɗanɗana kuɗanmu. Mun samu kanmu a cikin yanayi mare daɗi wanda ba mu zata ba. Wannan shekaru, Abdul Fattah, da ya faru, Janar Muhammadu Buhari, Abdul Fattah, ya ba ɗan Najeriya tsarin mamaki. Irina irina irinka da ni da kai da muka kyautata ma Janar Muhammadu Buhari zato, dan dole mu kira Janar Muhammadu Buhari kafin mu zo kan Bola Ahmed Tinubu. Abin da ya sa na faɗa haka, Abdul Fattah, yau ƙasar nan a rikirkice take, ta rikirkice, ta hautsi ne. Ɗan Najeriya bai san inda ma ƙasan za ta je ba, su ma waɗanda suke riƙe da ƙasan ba san ina ƙasan za ta je ba. Ƙasan tana hannun mai ƙasan ne, tana hannun Ubangiji ne subhanahu wa ta'ala. Shi ke riƙe da ƙasan, yake duba albarkacin waɗansu, amma da tuni ƙasan ta rugurguje. Bari in kalli wasu abubuwa kamar guda huɗu zuwa biyar. Abdul Fattah, a wannan ƙasa, a wannan shekara da ya gabata, mun ga wasan kwaikwayo na canza kuɗi. Haka aka ƙirƙiri canza kuɗi, aka saka ɗan Najeriya a cikin bala'i, babu gaira babu dalili. Aka ƙirƙiri canza kuɗin nan. Ɗan Najeriya ya kai jiki da kuɗinka kana kallo zakarin rogo ya gagare ka, da kuɗinka kana kallo ɗanka bai da lafiya ba za ka iya kai shi asibiti ba, da kuɗinka kana kallo kana son kai tafiya ya gagare ka, da kuɗinka kana kallo kana son ɗanka ya je makaranta. Ni akwai wanda ya gaya min transfer ke son ya yi, malam makaranta ce bai yarda ba, sai dai ba shi kuɗi hannu da hannu. Abdul Fattah, an ga tuntunoni iri, malamin Islamiyya ne fa, ya ce sai dai ba shi kuɗi hannu da hannu. An ga tuntunoni kala kala. Sai Buhari ya kaga wannan abun, ya ce yana amfani da wani dama wai za a samu wani maslaha ta zaɓe, wanda kuma ba gaskiya ba ne. Wa'inda suke so su ba zaɓen gashi sun ba shi. Dan har yanzu muna faɗi ba kyautata alaƙa da muka yi da kyautata zato da muka yi da Muhammadu Buhari bai bar amfanin komi ba. Janar Tinubu, Bola Ahmed Tinubu ya karɓa wani Janar Muhammadu Buhari.
A faɗaɗa tare da fatan za a takaita, wasu suna bisa layi. Na'am.
To da Allah afuwan. Tinubu, babban abin da ya fara mana, welcome to Tinubu, ya saka mu a bala'i, ya saka mu a masifa, ya ɗauki mai na 180 da wani abu ko 200 ba wani abu, ya marmara mai 550. Wannan masifa ba za mu taɓa mantawa da shi ba, ba za mu taɓa mantawa da wannan bala'i ba. Da fatan wannan ƙasa Allah ka ba mu shugabanni adalai masu son ƙasar. Wa'annan shugabanni daga Janar Muhammadu Buhari da Bola Ahmed Tinubu ba su kulla wa Najeriya ko da sai masifa suka samu. Allah kare mai ne ta mana irin wannan shugabanci. Da fatan Allah ya bai da bako gida lafiya. Awal Abasa Fada daga birnin Zaria, na gode, ku tashi lafiya.
To muna godiya Awal Abbas Faɗaɗa daga Zaria a jihar Kaduna tare da naka ra'ayin game da waiwayo baya dangane da abin da ya faru. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh.
Alfata, barka da safiya, barka da wannan lokaci.
To barkanka dai.
Kana tare da Habu Uga mai kantin sauƙi daga jihar Kaduna.
To ina gudumawarka a cikin shirin?
To ina babban bako barka da zuwa da kai abokiyar aikinka.
Muna amsawa.
To masha Allah, na ji shirin kanun jaridu. Akwai wani jarida, wani shi wanda ke cewa ya kamata cewa a binciki ministocin Muhammadu Buhari wanda aka kafa wanda aka shuɗe. To gaskiya in da aka ce za ta wannan bincike-binciken kamar yadda shi Muhammadu Buhari da ya zo ta wannan bincike-binciken a ƙasar nan, ba abin da ya tsina na ƙasar nan, ba abin da Buhari wanda ya yi ɗan Najeriya wanda ya nuna cewa shi albarkacin Buhari ya samu abu kaza, in ba cikin irin waɗannan ministocin da Buhari ya yaɗa ba wanda suka kwashe arzikin Najeriya. To ni ganin nake gaskiya Tinubu ya jama wannan abin birki, ya taka mishi birki, domin cewar abubuwan da ke gaban shi da akwai alƙawuran da ya ɗaukar mai 'yan Najeriya wanda yake shi ya ɗaukar mai 'yan Najeriya ce ya musu su kuma akan shi aka zaɓe su, domin ya ga cewa ya ƙila nuna akan abin da ya mai 'yan Najeriya alƙawari, saboda ko dun ba ko gobe na nan misali zai dawo da wani abu za kalla. Dan baka manta ba a dokata shi ma Muhammadu Buhari Da ya dinga yin wannan ga gwamnati, ya dinga wannan ga gwamnati, har gwamnatin ta ƙare shekara 4, ta shekara 8 ta ƙare gabaki ɗaya. Ɗan Najeriya ba abin da nuna wanda za a ce mun ga abin da Muhammadu Buhari ya kama ɗan ci gaban ɗan Najeriya. Na tabbatar da cewa gwamnatin ta shuɗe Muhammadu Buhari ba abin da talakan Najeriya ya amfana da shi in ba lalacewa ba da kuma baya. To amma kuma na ji wata jarida ne take cewa Muhammadu Buhari yana magana cewar akwai 'yan ƙwaya waɗanda suke so su lalata ƙasar Najeriya, su ɓata ƙasar Najeriya. To ai in akwai 'yan ƙwayan, ai shine bai tsaya ya maganin su, inda a ce maganin su, na tabbatar da cewa a yanzu za su iya bin doka da oda cewar ganin cewar wancan gwamnatin da ba abin ainihin abin da ake so a bi shi ba tsakanin shi ba kawai dokoki masu kyau ba waɗanda suka shimfiɗa a ƙasar. Shi sa har yanzu waɗannan mutane suke cin karanta ba baka. Don haka duk waɗannan abin da suke faruwa, duk abin da ya faru, Muhammadu Buhari wannan abin shi ya kawo su, kuma shi ya lalata arzikin Najeriya gabaki ɗaya, shi ya ɓata arzikin Najeriya Muhammadu Buhari. Ya kamata a ce dai shugaba Tinubu ya ja ma wannan abin birki domin ya ce da 'yan Najeriya, 'yan Najeriya sa cikin kunci, sa cikin baƙin ciki a inda kanuka yi fatan ma'ana Allah Ubangiji ma'ana ya kawo mana shugabanni na gari wanda za su taimaka mana. Ku tashi lafiya daga Habu Oga mai kantin sauƙi da mai jihar Katsina.
To muna godiya Habu Oga kantin sauƙi daga jihar Katsina. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alo, alaikum salam.
To barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Kai dai kana magana da Bashiru Usman daga Yola, Adamawa, Anguwan Fulani Mopol Barak.
To ina gudumawar ka ce abin da muka tattauna? To mun rasa wannan kira.
Assalamu alaikum.
Dan Malikin Firo, barka da shigowa.
Allah ya taimake ka, ya fama?
Ya sabuwar shekara?
To, alhamdulillahi. Subhanahu wa ta'ala kawai za mu gode masa.
To alhamdulillah.
Ya ina babban bako. Ina babban bako barka da zuwa, duk da dai ba bako ba ne a tashar nan naku mai albarka.
Gaskiya ne.
Malama Fatima ma ina mata barka da zuwa, domin shekaran jiya na yi laifi wa Malama Khadija, ta ce ko ta mun kaciya a gado ne.
To.
Kaga yanzu sai na bi ku ɗaya bayan ɗaya na gaishe ku.
Gaskiya kam, barka.
Malam Abdul Fatah, ina gaishe ka kai ma.
To ina amsawa ni ka ai ba to dai shikenan.
Kar ka zo wucewa Gombe ne kake mun magana.
A to ai za mu haɗu ta sama kenan.
Oke, baka da mota shi yasa baka complain din tsakanin Gombe da Bauchi a hanyar nan
Wasu masu kallo suna sauraron ka ba su wasu makwabtan Firo suna jira ka ba su dama su ma su shigo.
To barkan ka dai, da fatan ka tashi lafiya.
Alhamdulillah.
Malam Abdul Fatah, ina so in gaida babban bako, kuma babban bako ya yi maganganu akan mai girma shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu. A magabata sun kusan gama maganin da nake so na isar.
Masha Allah.
Ai kasan nan kan shugaban kasa Bola Tinubu, ai har yanzu ni ban ga laifinsa ba a yadda yake gudanar da shugabancinsa. Domin dama Tinubu ai wanda ya kashe kasan nan shugaban kasa Muhammadu Buhari ne. Bola Tinubu kuma ya zo yake zai dora daga inda Buhari ya tsaya. Kenan duk in mun ga akasin haka ba kar mu zargi kowa sai kawunan mu.
To.
Domin mu muka kawo shi. Kuma mun amince ne da abin da Buhari ya yi, muka ce ka zo ka dora din. Ni na tabbata Tinubu da ya zo Bauchi bai ce zai kara kawo mana man fetur mu ba, bai ce zai gyara mana titina ba, ya ce zai dora daga inda baba ya tsaya. Abin da Tinubu ya faɗa kenan, kuma aka zaɓe shi. Saboda haka ko Buhari nan ya zo ya samu mai tana naira kasa da naira 100, Buhari sai da ya kai ka kusan 300. Dan Tinubu ya zo ya ninka wannan, mu muka ninka da kanmu. Wannan kada 'yan Najeriya don Allah su fara kuka da Tinubu. Tinubu abin da yake yi yana sauke alkawarin da ya ɗauka ma 'yan Najeriya ne. Amma wanda ya kar kasan nan shine Muhammadu Buhari. Ko ka ki Allah, Buhari babu abin da ya mana, musamman mu 'yan arewa. Ku tashi lafiya, Dan Malikin Tiro daga jihar Bauchin tarayyar Najeriya.
To Dan Maliki, muna godiya.
Assalamu alaikum.
SMD, barka da shigowa.
Alhaji Fata Hassan, Malama Fatima da babban bako, barkanku da wannan lokaci.
Barkan ka dai.
Barkan ka dai.
Allah ya saka da alkhairi babban bako, Allah ya kara basira, Allah ya shiga cikin al'amuranka. Ko shakka babu, kusan duka response ɗin da babban bako ya yi ma ya riga ya yi amsa ga wato magabata da suka ba da gudunmuwarsu ta waya, sai dai tsarin demokradiyya.
Kowa na da 'yanci da kuma ra'ayi na faɗan ra'ayin bakin shi. Wannan kuma shine abin da Bature ke cewa the beauty of democracy. Magana ke yi ta asalin wato al'amuran da suke faruwa a yanzu, musamman akan content na wato jawabin shugaban kasa, wanda ba wai dan ko ni dan jam'iyya ba ko wani abu makamancin wannan, ban taɓa riƙe katin jam'iyya ko ɗaya ba. Amma dukkan lokacin da bayanai suka fita wanda suka yi daidai da abin da ƙasa take ciki, to sai kai ƙoƙari ka zama adali a wajen sharhi ko abin da ya kama da haka. Kada mu manta, a cikin bayanan shugaban ƙasa akwai kwantiragi na wutar lantarki da aka fara daga shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da kuma wato wani kamfani na Siemens na German shekara ta 2018, wanda shugaban kasa a cikin bayanan shi a dunkule ya nuna cewa babu wata kasa da za ta ci gaba ma damar babu energy. Wannan dalili ya sa da ya tafi taron COP na Dubai ya zauna kuma suka sake jaddada wannan musharaka ta tabbatar da tsarin wutar lantarki domin a samu wato wanzuwar ayyuka a ƙasa. Ko shakka babu, wannan abun a yaba ne. Abin jira a gani shine mu bibiyi al'amarin, mu sanya idanu, mu tabbatar kuma an aiwatar da wannan aiki na tsakanin Siemens da kuma gwamnatin tarayya da ake cewa wato presidential project nan, power project. Wajibi ne mu sanya idanu, kungiyoyi masu zaman kansu, a ƙungiyoyin da suke rajin kare demokradiyya da ƙungiyoyin al'umma, mu tabbatar da cewar wannan aiki ya tabbata. Kada mu manta, a cikin kunshin bayanin shugaban kasa akwai maganar food security, wanda yake yana da matuƙar muhimmanci mu gane wannan. Har yi jawabin cewar akwai hekta 500,000, wanda daga ciki ma an fara aiki da hekta 120,000 a jihar Jigawa don samar da wato noman alkama da abin da ya kama da haka. Wannan abun a yaba ne, kuma abu al'amarin a tabbatar da cewar wannan aiki ya wanzu kuma an samar da abin da ake cewa mechanized farming. Kada mu manta, a cikin kunshin shugaban kasa akwai maganan da ya yi na wani unit wanda kullum muna hankoron ganin an samar da wannan tsarin, wato monitoring, evaluation and unit. Yana da matuƙar muhimmanci. Har a ciki ke cewar baka da wani uzuri a cikin tsarin da na baka aiki ka kasa yin abin da ya dace a ƙasa. Kenan ya kamata mu sanya idanu, mu tabbatar da cewar wayannan abubuwa an aiwatar da su. Akwai abubuwa da Bature ke cewa take away. Lokaci ba zai ba mu dama mu tafi into details ba, amma yanzu lokaci ya wuce mu dinga jiran wai sai shekara 4 mu yi sauyi. A cikin kunshin bayanan shi ya faɗa, ya ce a matsayina na gwamna shekara 8 a Lagos, a matsayina na tsohon sanata, yanzu kuma shugaban kasa, wajibi ne mu tabbatar da cewar mun ciyar da ƙasar nan gaba, ɗan Najeriya ya amfana da roman demokradiyya. Waɗannan abubuwan yana nuna mana da cewar nauyin fa ba a wuyan shi shi kadai ba. Mu kanmu da muke buga wayan nan muna da gudunmawa da za mu bayar wajen gina ƙasa. Ina ganin lokaci yayi da ya kamata mu dinga kallon tsare-tsaren gwamnati, mu kuma dinga bibiyar su domin ganin a aiwatar da su. Babu lokaci. SMB daga jihar Lagos, a tashi lafiya. Na babban bako fatan alkhairi, na gode.
To, muna godiya. Bari mu ɗauki kira na ƙarshe a cikin shirin. Masu kallon mu, shirin Afirka Gari Ya Waye kenan ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa, inda muke tattaunawa daga cikin wato shirinmu na sharhin jaridu, inda a yanzu za mu ɗauki kira na ƙarshe a cikin shirin domin karkarewa, inda za mu ba baƙonmu dama domin ya mana ta'aliki. Wa alaikum salam. Gurguje, tare da fatan za ka takaita, lokaci ya tafi.
Masha Allah, a taƙaice Abdul Fatah, ina muku fatan alkhairi da kai da abokan aiki da kuma babban bako.
Muna godiya.
To masha Allah, lallai na ji sharhin jaridu kuma na ji bayanan da babban bako ya yi, Ubangiji Allah ya saka mishi da alkhairi.
Amin.
To a taƙaice abin da nake so in faɗa shine akan jawaban shugaban kasa na ƙarshen shekara ko kuma ce
sabuwar shekara.
To bin hakika mu muna fatan alkhairi wa ƙasar na har kullum, kuma muna yi wa shugabannin mu addu'o'i. Amma kash, abin da yake matsalar mu nan shine har kullum shugabannin mu sai dai su dinga ce mana za a yi, za a yi, za a yi, amma ba aiwatarwa ake yi ba. Domin mu ba mu ga alaman komai ba wajen aiwatar da wasu ayyuka muhimmai wanda ɗan ƙasa zai karu da su. Domin shugaban nan ya shigo da kafan hagu, ba zan ce da kafan dama ba, domin tsakani da Allah tun ran da ya karɓi rantsuwan aiki, tun ranan 'yan ƙasa suka fara shiga hukuban da har yanzu kullum sai karuwa take yi. Saboda haka mu dai ba za mu daina fatan alkhairi ba, amma tsakani da Allah muna yaudaran kanmu ne idan muka ce muna tsammanin ganin wani canji ta inda kafan dama ya taka dai ya sha nan dai ta bayan ma za ta taka. Don haka wannan abun
Duk dai mun yi da Muhammadu Buhari da Tinubu, ni ban ga wani bambanci ba tsakanin su. Dukansu babu wani bambanci. Don haka mu dai mu yi ta addu'o'i kawai, mu roka wa kasa. Kuma mu 'yan kasa ya kamata mu fahimci muhimmancin zaman lafiya, mu zauna lafiya da juna, mu daina aikata ayyukan asha da ayyukan laifi, mu daina fusata Allah. Allah yana sako mana jarrabawan da tafi karfinmu. Wannan kawai shine. Amma idan Wayannan irin shugabanni su za su kawo mana wani zaman lafiya ko ci gaba, muna yaudaran kanmu da Ubangiji Allah ya sa a tashi lafiya.
To, muna godiya ƙwarai da gaske.
Sa'idu ke ne mazaunin Kubwa, Abuja, a tashi lafiya.
To, muna godiya Malam Sa'idu mazaunin Kubwa a nan birnin tarayya Abuja. A ranka ya daɗe, ka ji kiraye-kiraye daga sassa daban-daban na ƙasar nan da kuma irin nasu ra'ayoyi. Me za ka iya cewa kai?
Eh to, ai ka san daɗin dimokuraɗiyya kenan. Kaga mutum ya faɗi ra'ayinsa ba tare da tsangwama ko cin mutunci ba.
Na'am.
Kaga duk wanda suka yi kiraye-kirayen nan ba wanda suka ci mutuncinsa. Kuma ra'ayinsu ne su faɗa. Sai dai kawai yawan ganin laifin shugabanci ko shugaba shine suke, wato kuma ba za ka ga laifinsu ba. Ina ji kwata-kwata ba su fahimci menene ma shugabancin ba. Babu shugaban da zai hau ya ce yana ƙoƙari ya gaza, sai dai yana ƙoƙarin ya yi sai a samu nakasu. To kamar yadda duka sun yi fata, a yi fata dai wannan shugaban ƙasan ya samu ya sauke nauyin da ke kansa. Yau ɗin nan shine muka shiga sabon shekara na miladiya. To tunda mun shiga shekarar miladiya, fata da mu dinga yi nagari. Kada mu dinga ce ba mu ga ba abin da za a yi, ba zai yiwu ba. A'a, ka dinga fata nagari. Idan fa Tinubu ya lalace, mun lalace gaba ɗaya.
Lallai dai kam.
Idan Tinubu ya lalace, mun lalace gaba ɗaya. Shi fa shugaba ne. Idan ka ce wai shugaba ya lalace saboda kai ra'ayin siyasan ku bai zo ɗaya ba, to ƙasar ne kake so ka ce ta lalace. Mu yi masa fatan addu'a, mu yi masa kyakkyawan tunani cewa zai iya yi. Kada mu dinga cewa ba zai yi ba. Ai da bambancin su tsakanin su da Buhari, mutane suna faɗa jam'iyya jam'iyya ɗaya ne. Ya zan yi ina jam'iyya shine shugaban ƙasa in ce ba zan yi yadda yake yi ba?
Bai zai yi ba.
Ba zai yiwu ba. Amma da ya zo ai babu ma abin da yake suke tafiya daidai da sun yi haka da Buhari. Buhari ya haka da manufofinsa, shi ma ya yi haka. Domin shi ne ya iya cire Emefiele. Buhari ya kasa cire Emefiele. Shi Buhari ne ya dinga ce Emefiele ko takardar biredi ya rubuta zai cire kuɗi a ƙasar nan. Amma ya zo shekara 8 da shi ya kasa cire shi. Tinubu ko wata 8 bai yi da shi ba ya cire Emefiele, ya cire wannan bawa da ke EFCC. To a sai ko in aka dubi ɓangaren da bai kyauta ba, sai a dubi ɓangaren da ya yi mai kyau. Domin cire Emefiele, in ba irin Tinubu ba, Buhari ya kasa. A wannan kawai Buhari ya kasa. An zo an naɗa maka shi mutumin nan tun da ya hau yana ta gurguza economic na ƙasar nan. Ko mu a nan kun ta hira da mu a nan muna ta faɗin cewa tattalin arzikin nan a ƙarƙashin Emefiele yana lalacewa. Yaya za a yi a sati ka canza policy sau uku?
Gaskiya ne.
A sati ɗaya ka bar policy ɗaya ya tafi mana kafin, amma a sati ɗaya canza policy sau uku. Amma Buhari ya yi maintaining ɗinsa ya bari. To amma wannan ya sa wanda za ta dinga dubawa kuma dukka a jawabinsa, ai in muka ce za mu fassara jawabinsa har za mu gama wannan program ɗin bai ba.
Kwarai da gaske, Tabbas.
To shine muka ɗan yanke kaɗan a ciki, duk da tausayawa ma ya dinga yi.
So muna godiya ƙwarai da gaske.
To Allah ya taimake mu.
To wannan haka yake masu kallon mu duka duka a nan za mu da aya a cikin shirin namu na yau. A madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, suna na Abdul Fattah sannan jagoranci shirin, sai kuma bakon namu, wato bakon namu Umar, Honorable Umar Musa Gital, wanda yake masani ne akan tattalin arziki. Muna taya ku farin cikin shiga sabuwar shekara na miladiya. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu shiga a sa'a, ya tabbatar da alkhairi, ya sada mu da alkhairin cikin sa. Shirin da yake ciki Allah ya kiyaye mu, Allah ya kare mu, Allah ya rufa mana sirri duniya da lahira, tare da fatan za mu cikin koshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya taimake mu. Fatima, gare ki.
To masu kallon mu duka duka a nan muka zo ƙarshen shirin namu, sai mun ƙara saduwa da ku a wani karo na gaba. Mu huta lafiya.